Idan aka je lahira fa, bari ga muku yadda za a yi layin shiga aljanna. Farko aka zo shiga aljanna, mutum na farko shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yana shiga sai su Abubakar su biyo shi, shine minan nabiyina was-siddiqina. Suna shiga, mutum na gaba da za su fara shiga aljanna su ne fuqara'ul muhajirin, talakawan cikin muhajirai. Sannan a gama ɗiban almuhajiruna wal ansar, to sai talakawan cikin al'umma manzan Allah sallallahu alaihi su ne a gaba. Hadisin da ɗazu muka faɗa na Talha ibn Ubaidillah da aka ce ya jira kafin a zo a shigar da shi, ba za ka taɓa yin aiki irin na Talha ibn Ubaidillah ba duk talaucinka, amma sai aka ce ya jira saboda shi akwai bincike akan kuɗin da aka bashi. Sai ka gama clearing komi fa, ka zama da clean sheet kafin ka shiga aljanna. Wanda ya aikin kirki kenan, wanda ya tsiya kuma ya zai kare? Saboda ka yawan yanda ka ci a nan duniya, to za ka ɗan jira su ma talakawa sai sun ci a can kafin ka shigo. Irin waɗannan mutanen ne fa talakawan nan. Jiya muka karanta hadisi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai waɗanda albarkacin waɗansu ƴan uwansu ne za su shiga aljanna. Shine mutanen da suke tare da su a nan duniya suna yin aikin alheri tare. To wallahi akwai mutumin da Allah zai bashi cetonka cikin talakawa, ka je ka taro laifuffuka akan kuɗinka zai kai ka wuta, amma wani talakan da ka taimake shi, shi kuma yana cikin 'yan sahun gaba a shiga aljanna, sai ya shiga, sai Allah ya bashi list, sai ka ga sunanka a ciki, saboda ka taimake shi lokacin da yake buƙata, kai ma yau Allah yana so ya juya shi ma ya taimake ka. Haka in ka ba talaka ba ka taimake shi ba, ka taimaki kanka ne. Ba za ka gane ba wallahi sai ranar da mutum yana neman misƙala zarra, misƙala zarra fa mutum yana nema, saboda Allah ba zai yi zalunci ba. Idan aka zo aka auna aikinka a sikeli, sai zama da laifinka da daidai ɗinka sun yi daidai, wallahi ba za ka shiga aljanna ba, sai ka jira tukunna. Ba dai za ka shiga wuta ba, amma ba za ka shiga aljanna ba, saboda Allah baya zalunci. To yanzu kana neman fa mithqala zarra ne, saboda ana ɗigawa zai ɗan ɗaga kaɗan sai ya zama saqulat mawazinuhu. Shi kuma Allah ana samun ɗaya ya fi ɗaya, in dai na alheri ne zaka je aljanna. To kawai sai ana daidai irin wannan mutum yayi gumi ya rasa yadda zai yi, sai kawai Allah ya ce to yaya mutum yana neman alfarma. To sai wani cikin talakawan da ka taimaka, shi kuma sai ganka a cikin wannan halin, shi kuma an ce ya je aljanna, sai ya ce wa Allah ina neman alfarma akan wani, ni ma ya taɓa taimako na akan kaza. A irin nan ne ba ake haka. Sai Allah ce to ka masa ciko, sai ya ɗauko sai ya baka, sai Allah ya ce ka wuce. Saboda haka karkare na taimakon talaka, kuma taimako ta duk damar da ka samu. Wani yana da dama da kuɗinsa ne, wani da ofis ɗinsa, wani kai masa hanya ne. Karkare na wannan. Allah ya sa mu gane mu yi aiki da shi. To waɗannan su ne abubuwan da za ka yi a cikin Ramadan. Ba sai mun yi bayani akan hukunce-hukuncen azumi ba, wannan duk za a je su, an riga an saba. A cikin Ramadan ɗin ka fi mai da hankali da farillai tukun. Akwai wanda zai zo a yi sallar tarawihi da shi, akwai wanda zai zo a yi tahajjud da shi, amma ba zai fito sallar asuba ba. Aikin banza ke. Zai je a gama tahajjud da shi, a gama wane ne, ƙarfe 3 dare yana ta haka ya ji abin nan, kuma sai zai ɗirka abinci sai ya koma ya kwanta, sai 7 ya tashi. Wannan ya aikin banza ke. So da wannan sallar farillan da zaka yi ta fi dukkan nafilolin cikin Ramadanan duka. So da wannan sallar farillan Allah bai mai da hankali a kanta, saboda shi ne primary assignment ɗinka, sauran duka nafila ne. Kar ka yi wasa da farillai, kar ka yi wasa da shi kansa azumin, musamman mata malalata, daga an fara tana da ciki sai ta sha ruwa ta ce wai za ta ciyar. Ba mu saba jin irin wannan lalacin ba a wurin iyayenmu a da, ba san da wannan ba, ba sa ma gwadawa ma su ce za su sha ruwan azumi. Ita za ta jira za ta biya ma ba ta so, kawai ka bar ta ta yi azumin ta duk wahala. Amma yanzu daga wata ta fara ɗan jin kasala, tana ɗan gyangyaɗi, sai ce za a wani hadisi, wani hadisi, ki azumi kawai. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa idda.
Wanda bai da lafiya, in matsalar ki ta kai rashin lafiya, wannan shine kawai, amma ba rashin lafiya ba, kasala, ki yi azumi. Kowa ma yana jin kasala yake yi. Sa'annan kuma idan aka gama farillan wannan, to sai kuma nafilolin. Kowa ya ƙoƙari ya samu tarawih duka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qama ramadana imanan, sai ka hada duka Ramadan. Idan ka tsallake rana ɗaya baka samu man qama ramadana ba. Kuma ana so ka zo ka samu na masallaci tare da liman a gama da kai, sauran kuma daga baya ka je ka ƙara. Sannan kuma abubuwan da ake yi a ƙarshen azumi na kwana 10, ka mai da hankali a yi da kai. Galibi za ga waɗansu, musamman matasa, sai an zo ƙarshen nan sai su mai da hankali, amma na farko farkon ba su damu da shi ba. Kar ka yi haka, samu da wannan package ɗin da duka Ramadan. Sannan aka zo ka yi ƙoƙarin neman Lailatul Qadari a kullum cikin kwanaki 10 ƙarshen. Ka fi mai da hankali da kwanaki na wutiri, ka fi mai da hankali da a cikin wutirin 27 da 9 da 5. Sannan aka gama kuma a cire zakatul fitr. Qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbih fa salla. Ka ba da zakka kafin a je a yi sallah. Kuma duk wani matashi ya cire wa kansa zakatul fitr, kar ka jira wa babanka zai cire maka. Kana da kuɗin data, kana da kuɗin wane ne, duk wanda ya fi kuɗin dawa da gero da shinkafa mu kwano ɗaya naka, ka cire da kanka kawai, kar ka jira wa za a muku a gidanku. In an yi muku na gidanku wannan fa biha wa ni'mat, amma kai ma ka cire naka. Sannan bayan an gama wannan kuma sai a je hukunce hukuncen idi, an fita daga Ramadan kenan. To menene shi kuma bayan Ramadan? Bayan Ramadan mu fita da abubuwa guda uku. Na farko, mu fita da wannan takawar, don Allah ce domin takawa za mu yi. Takawa ce za ta sa ka duk abin da aka hana ka a Ramadan ba za ka yi ba. Man lam yada qawla zuri wal amala bihi, duk wanda bai daina magana ƙarya da yarfe da batsa da sauransu ba a cikin Ramadan, to Allah ba ruwansa da yunwanka da kishirwarka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka don Allah ka rage yawan amfani da wayar kamar an zo Ramadan, ballantana labarai, ballantana a yi like, ballantana a ƙara reposting, ballantana waye. Yan iska ɗin nan da kuke fitar da abubuwa na batsa da iskancin ku, an hana ku kuki ku bari. To ina roƙon ku don Allah, in ma ba za ku bari yanzu ban an shiga watan Allah ku daina. Ina jin muku tsoron li yahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm. Ka ɗauki laifin kanka kuma ka ɗauki laifin waɗanda ka ɓatar da su. Wani sanadiyarki da batsarki zai iya ɓata azuminsa, wallahi Allah zai kama ki. Kun ɓata kuma kun ɓatar, wa dallu wa adallu wa dallu an sawa'is sabil. Allah ka tsare mu. Sa'annan kuma daga cikin takawarka shine zaka ji kana fatan Allah ya karɓa maka. Kar ka yi azumi a fita kana gadara, kai ai muka mun samu, ka samu, ka samu da ni na samu, ai wai ga maka ka samu? A kawai kana fata Allah ya sa ka samu. Amma mutum ya riƙa ji kaman shi a abokan ai gufira lahu ma taqaddama min zambihi, ba haka ba ne. Yawa magabata suna jin tsoro bayan an gama. Ali ibn Abi Talib yana cewa kunu liqabulil amali ashadda ihtimaman minkum bil amal. Ku riƙa damuwa da Allah ya karɓa sama da yanda kuke damuwa da shi aikin. Don duk yanda aikin yake, inda Allah ya karɓa ko kaɗan ne ya ishe ku. Duk girmansa kuma Allah bai karɓa ba ya zama aikin banza. Sannan ku kula da kar a koma ruwa. Allah ce wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Kada zama akwai laifin da kake yi sai ka daina a Ramadan, ana zuwa ranar sallah sai ka koma. Allah ce kar ku koma da baya. Sannan abu na ƙarshe shine wato abin da ya kamata ka yi